Sa'o'i kaɗan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa bashin da ta ciyo cikin wata ukun farkon wannan shekara bai wuce naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan takwas ba. Ita tsohuwar ministar ilimi a tarayyar Najeriya tabbatar da duniya take cewa irin yadda shugabanni ke kai talakawa bango a duniya shi ke kawo tirjiyar da ake gani yanzu a Kenyan da komai ke nema ya caccaɓe. Sai dai kuma ganin yunkurin caɓewar ɓangaren ilimin ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta kwala kira ga ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya. Da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta riga ta mata alkawari ko za a fara tattauna don tunkuɗe dukkanin matsaloli.
A kashin kashe bayan ta kulkutun buga tirjiya a zauren majalisar wakilai da dattijan Najeriya kan buƙatar shugaba Tinubu na ci gaba da kashe kasafin 2023 har zuwa 31 ga watan Disamba, majalisun biyu sun aminta wa shugaban ƙasa.
A daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke tattake guri da gwamnoni a kan albashi mafi ƙarancin da ake shirin biyan ma'aikata a Najeriya. An ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta mika wa gwamnonin kokon barar ganin sun taimaka wajen kawo gudunmawa a tsarin nan na ciyar da ɗalibai. Yayin da a gefe guda aka ji gwamnatin kuma na kokawa akan wasu jiragen da ta ce ba na kasuwanci ba ne, waɗanda ake amfani da su wajen yashe kuɗin Najeriya zuwa ƙetare da kuma jigilar muggan ƙwayoyi.
A ci gaba da kwakwa da kulabucin kwakulo, Yahaya Bello zo ya fuskanci tuhuma. Yahaya Bello da Dami ko kwambara da cewa ta tafi wannan shari'a tashi zuwa Lakwajan jihar Kogi. Asali da su gwamnoni na kudancin Najeriya suka gamgame suna ayyana cewa sun yi tsari na tabbatar da samar da ƙarfin wutar lantarki megawatt 90,000. Megawatt 90,000 kuma za su yi tsare-tsare jiha bayan jiha wurin fitar da mafi ƙarancin albashinsu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.